Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin duniya na ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaba Joe Biden na Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara wata tattaunawar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan. A Najeriya, masu ruwa da tsaki na ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yi na a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin su.
Federal government sai ta sa ido. Duk karamar hukumar da aka ji chairman ɗinta ya yi wannan, ya mayar wa gwamna account ɗin kuɗi, to lallai ya kamata su bara su buɗe baki su yi magana kuma su je kotu.
To kan wannan batu shi ma kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajuddin Abbas ya bayyana ra'ayinsa kan hukuncin.
Wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki, shi kanshi abin da ya shafi zaɓe. Muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto mana labaran duniya.
Ana ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaban Amurka Joe Biden saboda yawan shekaru da kuma zargin rashin lafiya bayan tafka kurakurai wajen kiran sunayen mutane a jawabin da ya gabatar. Shugaban Amurkan ya yi kuskuren gabatar da shugaba Zelensky na Ukraine, inda ya kira shi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ya kuma kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. Tuni dai aka samu wasu jigajigan jam'iyyarsa da ke neman ya janye daga takarar.
There potentially could be as many as dozens of
Wakilin BBC ya ce akwai yiwuwar cikin kwanaki masu zuwa a samu ƙarin 'yan jam'iyyar Democrat masu neman shugaba Biden ya janye daga takarar. Shugaba Biden dai ya jajirce cewa rashin wato yana da lafiya kuma zai ci gaba da takarar tasa na neman wa'adin mulki na biyu, har ma da cewa yana samun goyon baya daga wasu manyan ƙasashen duniya. Kotun kolin Pakistan ta bayar da ƙarin kujeru ga na majalisar dokoki ga jam'iyyar tsohon Prime Minister Imran Khan, lamarin da ya farfado da neman jayayyar rinjaye a gwamnatin ƙasar. A zaɓen watan Fabrairu, ɗan takarar da Mr. Khan ke goyon baya ya lashe kujeru mafi rinjaye a majalisar, amma hukumar zaɓe ta tilasta masa yin takara a matsayin ɗan takara mai zaman kansa.
Today's decision will improve PTI's numbers in both provincial and national assemblies.
Wakiliyar BBC ta ce hukuncin na yau zai ƙara wa jam'iyyar PTI yawan kujeru a majalisar dokokin yanki da kuma ta tarayya. A yanzu dai kotun ta amince a baiwa jam'iyyar PTI kujera 20 da aka ware wa mata da marasa rinjaye a zauren majalisar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara wata tattaunawar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan. Wakilan mayaƙan RSF sun gana da tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar, amma rundunar sojin ta Sudan ta ce ba za ta halarci zaman ba. Rundunar sojin ta kuma ce ba za ta shiga duk wata tattaunawa ba har sai mayaƙan RSF sun janye daga biranen da suka mamaye a ƙasar. Dubban mutane aka kashe aka kuma tilastawa wasu miliyoyi barin muhallinsu a yaƙin da ake a Sudan tun a watan Afrilu. To kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a ci gaba da barin mashigar da ta haɗa Turkiyya da arewa maso yammacin Siriya a buɗe har nan da watanni 6 masu zuwa. Aƙalla kashi 90 na kayan tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya na wucewa ne ta mashigar Bab al-Hawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙarancin masu bayar da tallafi da kuma rashin da kuma tashin farashin abinci ya kawo cikas ga ayyukanta na jin kai a arewacin Siriya, lamarin da ke buƙatar kulawar gaggawa. An ƙara wa'adin barin mashigar a buɗe ne bayan cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin Siriya da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin Isra'ila ta musanta rahoton da ke cewa tana shirin janye dakarunta daga iyakar Gaza da Masar daga cikin sharuɗan tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas. Wata majiya ta shaidawa kafafen yada labarai cewa akwai yiwuwar janye dakarun Isra'ilan saboda bullo da sabuwar hanyar tantance masu shiga da kuma fita kan iyakar ta hanyar amfani da na'urar zamani.
Sai dai Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu ya jajirce cewa ba za a taɓa janye dakarun daga kan iyakar ba. Batun janye dakarun Isra'ilan daga iyakar Gaza na daga cikin batutuwan da Hamas ta gabatar akan tattaunawar tsagaita wuta tsakaninta da ɓangarorin, wato daga tsakaninta da Isra'ila. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugabannin duniya na ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaba Joe Biden na Amurka saboda yawan shekaru da kuma zargin rashin lafiya bayan da ya tafka kuskure wajen kiran sunayen mutane yayin jawabi. Shugaban Amurkan ya yi kuskuren kiran gabatar da shugaba Zelensky na Ukraine da sunan shugaban Rasha Vladimir Putin. Ya kuma kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. Mr. Biden dai ya nace cewa lafiyar salau, zai kuma ci gaba da neman wa'adin mulki na biyu, kuma yana samun goyon bayan ƙasashen duniya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Emmanuel Macron ya ce wannan kuskuren da aka samu saɓidda baka ne kuma yana kan bakarsa. Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer ya ce a lokacin da suka yi wata ganawa da Biden, babu wani abu da ke damunsa, komai kalau, kawai aka siya aka samu.
I was with him last night. We spent most of the
Ya ce ina tare da shi tun cikin daren jiya, mun shafe tsawon sa'o'i muna tattauna batutuwa da dama, mun shafe kwanaki 2 a haka har muka kai ga mun cimma wasu batutuwa. Kuma shi ne ya jagoranci zaman ganawar, ya ji hankalin mutane sosai, kuma mun samu kyakkyawan sakamako, kuma ina ga ya kamata a yaba wa ƙoƙarinsa. Sai dai kuma a lokacin ganawa da manema labarai a wani taro da suka gudanar a kan waya, kakakin shugaba Putin Dmitry Peskov ya soki Mr. Biden.
При том, что все это является внутренним делом США и заботой
Yana cewa duk da cewa dai wannan batu ne na cikin gida da ya shafi Amurkawa da masu kaɗa ƙuri'a da ma ƙasar, ba wai damuwar mu bace. Sai dai babu hankali a ciki ko a yi tunanin za mu yarda da irin wannan halaye. Domin babu batun a yi wa mutum uzuri, shugabancin ƙasa ba wasa ba ne. Kuma wajibi ne a baiwa kowa darajarsa, kuma abin da ya faɗa kan shugaba Putin ba wanda za mu aminta ba ne. Kuma zubar da ƙimar Amurka yake yi da al'ummarta. Kafofin yaɗa labaran Rasha sun ta ɗaukan wannan labari, tashar ƙasar ta Rossiya ta riƙa maimaita labarin, ana ta sharhi daban-daban da masu cewa ya kamata Biden ya karɓi kyautar da ake baiwa masu fitowa a fina-finai ta Oscar, saboda abin nasa ya wuce gona da iri. Sannan akwai jaridan ƙasar ma da suka riƙa kwatanta Biden da shugabannin kwaminisanci na farko tun zamanin tarayyar Soviet.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya shugabanni a matakai daban-daban suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da hukuncin kotun koli da ya tabbatarwa da ƙananan hukumomi 'yancin sarrafa kuɗaɗensu. Na baya-bayan nan cikinsu su ne gwamnoni da shugabannin majalisun dokokin ƙasar, inda kowane ya nuna gamsuwa da matakin da cewa hakan zai ƙara kusantar da gwamnati ga jama'a. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Cikin gwamnonin da suka bayyana ra'ayoyinsu kan hukuncin kotun kolin har da gwamnan jihar Anambra Charles Soludo, wanda ya ce abin da kotun ta yi ya yi kyau. Kana ya ce lalle kotun ta tabbatar da cewa ita ce kotun koli ta ƙarshe. Charles Soludo ya ƙara da cewa ƙungiyar gwamnoni za su gana don yin nazari akan wannan hukunci.
I believe in the rule of law, and once the
Na yi imani da bin doka da oda. Da zarar kotun koli ta yi magana, to hukunci ya tabbata kenan. Ban ga rubutaccen hukuncin ba, saboda abubuwa sun sha kaina, amma na ga kaɗan daga ciki. Amma dai a matakin can ƙasa akwai buƙatar samar da abubuwa ga al'umma. Hakika muna buƙatar yi wa jama'a aiki da kuɗaɗensu a kowane mataki, ko a matakin tarayya ko jiha da kuma ƙananan hukumomi.
Whether at the federal, at the state, and at the local government.
A nasu ɓangaren, majalisun tarayyar Najeriya sun bayyana gamsuwarsu da hukuncin kotun kolin. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce za su bayar da goyon baya don tabbatar da cewa an bi wannan hukunci sau da kafa.
The Supreme Court has spoken, and we have no option than to abide.
Kotun koli ta yi hukunci, kuma ba mu da wani zaɓi illa mu bi hukuncin. Saboda haka ina kira ga jihohi da su martaba wannan hukunci. Sannan za mu koma majalisa mu bibiya mu tabbatar da cewa an yi aiki da hukuncin kotun. Saboda ka san hukuncin kotun koli tamkar maganar sarki ce. Idan ya faɗa ba ta faɗuwa ƙasa banza, dole sai an yi aiki da ita.
They cannot go down to the ground without implementation.
Shi ma shugaban majalisar wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya yaba da hukuncin, Inda ya ce abin da aka jima ana nema ne ya samu.
Yau gashi Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba da dama da kafa wanda local government za su samu 'yancin kansu, musamman abin da ya shafi harkan kuɗi, kuɗaɗen su za su zo daga gwamnatin tarayya. So wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki. Shi kanshi abin da ya shafi zaɓe, muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu kamar yadda zaɓuɓɓukan da INEC suke yi na sauran zaɓuɓɓuka.
Gwamnatin Najeriya ce dai ta maka gwamnonin ƙasar a gaban kotun saboda abin da hukumomin suka kira tabbatar da cewa abubuwan more rayuwa suna kaiwa ga ƙananan hukumomi tare da tabbatar da cewa ana damawa da kowa a sha'anin shugabanci da tsare gaskiya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Najeriya.
To sai dai tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce hukuncin ba zai taɓa aiki ba matuƙar gwamnoni ba su daina iko da shugabannin ƙananan hukumomin ba. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage, sai dai ya fara ne da bayyana ra'ayinsa kan hukuncin kotun.
Zan fi kowa murna da wannan hukunci domin na sha faɗa yau shekara wajen 20. Tun da muka kama mulki a shekara 2003 nake cewa babu hujja da za a riƙe kuɗaɗen local government. Kuma ni da watakila wani wanda ban sani ba, ba mu jira sai an yi doka ba. Kai an baka naka, amma ka riƙe na wani. Kuma abin da kullum muke ta bayani shine shi kansa abin da aka kira joint account a constitution. Ba wai an haɗa account ɗin gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukuma don gwamnatin jiha ta yi abin da ta ga dama ba ne. A'a, an yi wannan ne don sauƙin aikin. Daga federal government a ofishin accountant general na ƙasa ake rubuta cek ɗin kuɗin su jiha da na ƙananan hukumomi. Yanzu idan ka ɗauki misalin jihar Kano, muna da ƙananan hukumomi 44. Accountant general idan zai rubuta cek, kaga zai rubuta na jihohi 36, sannan ya rubuta na jihohi na ƙananan hukumomi 774. Wannan aiki ne mai yawa.
To ku ya kuka dinga yi a lokacin da kuna shugabanci?
Ai mu abin da muka dinga yi yanzu, idan accountant general aka zo rabon kuɗin ƙasa aka ba mu cek ɗinmu guda ɗaya, kuma aka rubuta takarda aka haɗa da cek ɗin, ga kuɗin ku na jiha ga na kowace ƙaramar hukuma, sun dawo ba ma sa jiran sai na ba da umarni, za su zauna a ma'aikatar kuɗi su rubuta wa kowace ƙaramar hukuma cek 44 nan, kowa ga kuɗin.
Shugaba Buhari a baya ya ba da irin umarni, me ya hana shi aiki ne a wancan lokacin?
To abin da ya dinga faruwa, Malam Buhari, shine an samu labarin wasu jihohi, tabbas na sani da yawa. Sai an aika wa ciyaman kuɗinsu a account ɗinsu direct daga ofishin accountant general na ƙasa. Sai gwamna ya kira ciyaman, to zo kai mana transfer kuɗin nan zuwa gwamnati, sannan sai a tsakura abin da za a tsakura a bashi. Kaga an yi abin da ake cewa ba cinya ba kafar baya, kuma wannan duk rashin tarbiyya ne. Wannan karan ma da yanzu kotun koli ta hukunci, lalle lalle federal government sai ta sa ido, kuma muna kira ga su kansu ƙananan hukumomi, duk ƙaramar hukumar da aka ji chairman ɗinta ya yi wannan, ya mayar wa gwamna account ɗin kuɗi, to lallai ya kamata su fara su buɗe baki su yi magana, kuma su je kotu, tunda yanzu ga hukuncin kotu, kotu ta hukunta ta ba da umarni a mayar musu da kuɗinsu.
Sanata, menene ra'ayinka game da yunkurin da ake yi na mayar da zaɓe, ma'ana ya zama daga INEC ta ƙasa ne za a dinga yi na waɗannan ƙananan hukumomi a nan gaba?
Gaskiya inda so samu ne ƙyale hukumomin zaɓe na jihohi domin a rage hukumar zaɓe ta ƙasa wato yawan aiki da kuma ƙalubale. Local government 774 da jihohin nan da za a ce su zo su yi wa'annan zaɓuka, wato aiki ne ja.
Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ake ci gaba da aikin ceto masu sauran numfashi bayan da wani bene mai hawa biyu na wata makaranta ya ruguje da safiyar yau a garin Busa Buji da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Ginin ya rubta ne a lokacin da ɗalibai ke ɗaukar darussa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA ta ce kawo yanzu ba a tantance adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su ba. Sai dai ana fargabar cewa ɗalibai da dama sun jikkata ko sun rasa rayukansu. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata.
To gaba a cikin shirin muna tafe da rahoto kan yadda 'yan Najeriya suka baiwa jami'an gwamnati cin hancin naira biliyan 721 a shekarar 2023. Amma kafin nan bari mu je Ghana, inda shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya amince da murabus ɗin Dr. Matthew Opoku Prempeh a matsayin ministan makamashin ƙasar. Murabus ɗin dai nasa zai fara aiki ne daga ranar 18 ga wannan watan na Yuli. Ga Amina Sahal Ɗantata da ci gaban rahoton.
Matakin zai baiwa Dr. Prempeh damar mayar da hankali kan sabuwar rawar da zai taka a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar New Patriotic Party. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar a jiya Alhamis ta ce, Shugaba Akufo-Addo ya bayyana godiyarsa ga Dr. Prempeh bisa gagarumar hidimar da ya yi wa gwamnati da al'ummar Ghana. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙasar ya ce a lokacin da yake riƙe da mulkin ministan ilimi da kuma ministan makamashi, ya samu nasarori da dama da kuma gudunmawar da ya bayar a fanni daban-daban. Sai dai a baya-bayan nan Mr. Prempeh ya fuskanci suka daga al'ummar ƙasar a shafukan sada zumunta akan kalaman da ya yi akan cewa gwamnatin shugaba Nana Akufo-Addo ta fi taka rawar gani fiye da sauran gwamnatoci a tarihin ƙasar, ciki har da Kwame Nkrumah. Tsohon ministan makamashi ya yi bayanin cewa kalaman da ya furta ba wai ya yi su ba ne domin ya ci mutuncin tsohon shugaban ƙasar.
Rahoton da Amina Sahal Ɗantata ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda wani rahoton bincike da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS da haɗin gwiwa da ofishin da ke yaƙi da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma aikata manyan laifuka na Amurka suka bayyana cewa 'yan Najeriya sun bayar da cin hanci na naira biliyan 721 ga jami'an gwamnatin ƙasar a 2023. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Rahoton binciken ya nunar da cewa cikin duka 'yan Najeriya da suka ga akalla jami'in gwamnati ɗaya cikin jerin watanni 12 kafin gudanar da binciken a shekarar ta 2023, to kashi 27 cikin 100 sun baiwa wani jami'in wani abu a matsayin toshiyar baki. Idan aka kwatanta da abin da aka saba gani a baya, hakan na nufin yawan bayar da cin hanci da rashawa a Najeriya ya ragu kaɗan zuwa kashi 23 cikin 100 tun daga shekarar 2019, lokacin da aka samu kashi 29 na yawan adadin waɗanda suka bayar da cin hancin ta wannan hanya ko wata daban. Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar Transparency International reshen Najeriya mai yaƙi da cin hanci ya ce sun samu kwafin wannan rahoton na hukumar ƙididdiga ta NBS da haɗin gwiwa da ofishin da ke yaƙi da mu'amala da muggan ƙwayoyi da aikata manyan laifuka na Amurka.
Hakika kan mun gan shi, kuma ba mai mamaki ba, ganin inda cin hanci da rashawa ya kanka a Najeriya, wanda ba abin da za ka yi a Najeriya yanzu sai ka ba da cin hanci. Idan neman admission kake a makaranta, sai an ba da cin hanci. Idan jarabawa mata da maza suka rubuta, kafin a ba su maki na gaskiya sun ba da cin hanci. Idan passport kake nema, international passport, sai ka ba da cin hanci. Idan asibiti ka je, sai ka ba da cin hanci. Idan za a ƙara ma matsayi a wajen aiki, idan baka ba da cin hanci ba, ba za a yi ba. Idan zaɓe za a yi, dole sai an ba da cin hanci, kuma wasu lokacin in za a yi zaɓen dole sai an ba wa wasu jami'an tsaro da ake zargin suna karɓar cin hanci. Saboda haka komai a Najeriya maganar cin hanci ce da rashawa. Ka ba da cin hanci a ƙyale ka shigo da makamai, muggan makaman da suke kashe bayan Allah.
A cewar Auwal Musa Rafsanjani, Najeriya ta samu kanta cikin cin hanci da rashawa mai tsanani wanda ya taimaka wajen zubar da kimar ta idon duniya.
Wannan ina ɗaya daga cikin dalilin da yasa martabar Najeriya ta zube a idan ƙasashen duniya, har ma maƙotanmu kamar misali su Ghana, su Benin da sauransu, a inda aka mai da cin hanci kamar wata kwalliya. Yanzu duk embassy ɗin da ka je har na Afirka, kafin a ba ɗan Najeriya biza sai an yi masa wulaƙanci ko kuma ma a hana shi ma biza. Afirka, ba ma wai Turai ko America ko Asia ba. Saboda haka in dai har ba mu tashi tsaye mun yi kawo gyara a cikin yadda muke tafi da al'amuranmu ba, ba da za a yi kawai a ce wai EFCC ko ICPC ko kuma 'yan sanda su ne za su yi, saboda su mutum nawa ne gaba ɗaya da suke aiki a irin wannan wajejen. Ni shawarar da nake ba mutanen gwamnati shine a tsaya a dubi gaskiya, a dubi al'umma, a dubi Allah da Annabi, a yi abin da yake ya dace. Mulki amana ce.
Wannan lamari na cin hanci dai ya daɗe yana kassara al'amura a Najeriya, inda galibin lokuta kyawawan manufofin da gwamnatoci ke fitowa da su sahu-sahu na zama tamkar kukan tsuntsaye da kaji ba lallai ka sake ji ba, abin da masana suka bayyana da cewa babu inda ƙasar za ta je sai dai ta ci gaba da mazari a wuri ɗaya, duk da kuwa tana cikin jerin ƙasashen duniya da Al'ummar suke ƙara yawa cikin sauri. Kazalika, binciken ya gano cewa an samu raguwar bayar da cin hanci a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kashi 76, duk da cewa sauran yankunan sun samu sama da kashi 60 cikin 100. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce tana gudanar da bincike kan wani mai ba da maganin gargajiya da ake zargin yayi awon gaba da wata budurwa daga wani gari da ke karamar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Ta ce ana zargin mutumin ya yi wa budurwa asiri ne inda ya wuce da ita zuwa karamar hukumar Gaya da ke jihar Kano. Rundunar 'yan sandan dai ta ce a baya-bayan nan tana samun batutuwa da dama da suka shafi 'yan matan da ake yaudara da sunan za a samar musu da mazan aure. SP Dungus Abdulkarim shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Yobe kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
To alhamdulillah, akwai wata karamar hukuma da ake kira Tarmuwa. Wani samu da ke gurin akwai wani dattijo da ya kawo kara akan cewa akwai ɗansa mai shekara 20 wanda ta bar gida ba tare da sun san inda ta shiga ba. To a garin bincike yin haka sai aka gano cewa akwai wani mutum da ake kira Malam Auwalu Haruna. Ashe ya ɗauki yarinyar ya tafi da ita can Gaya a Kano. To da muka yi ƙoƙari muka je muka kama shi muka dawo da su, a garin bincike sai muka fara tambayan yarinya. To kin san yarinya inda ta kai shekara 20 za mu tunanin cewa tana da nata hankali.
Eh, tunda ta wuce shekara 18 ai.
Aha, ba a tursasa mata ko wani abu haka. To abin da ta gaya mana cewa shine mutumin nan irin mutum ne mai sayar da kamar magungunan gargajiya. Kuma wani lokaci sukan je gunsa su karɓi kamar maganin ciwon ciki ko wani abu makamantan wannan. To yana yin kuma wani abubuwa kamar na subu-subu haka. To ita a nata magana ne ta gaya mana akwai ranar da suka kira ta da shi da matarsa suka ba ta wani abu a ruwa ta sha. Ita ce tun wannan lokacin sai ta ji kawai bata san ma me take yi ko ina ma take ba. To bayan kwana biyu dai tana fama da wannan yanayi da kuma
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da shekaru 6 masu zuwa, wato 2030, yawan 'yan Najeriya da ke fama da yunwa zai kai miliyan 82. Daga cikin dalilan da suka janyo haka a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya akwai hauhawar farashi da taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da su.
Yadda ake sufurin abinci da kayan noma, farashin shi ya ƙaru saboda tashin farashin man fetur. Abu na biyu kuma shine matsalan da ake fuskanta na tsaro. Wannan yana sa mutane cikin gudun hijira, kuma in sun yi gudun hijira suna rasa filayen nomansu.
Ya matsalar take a wajen ku? Me ya kamata a yi don a kauce wannan matsala? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To sai a kasance da mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri na ra'ayi riga, kuma sai a aiko mana da sako ta shafukanmu na sada zumunta. To a Najeriya, haɗakar ƙungiyoyin addinin Musulunci guda 33 na ƙasar ta sanar da cewa gwamnatin jihar Sokoto na wani yunƙuri na cin zarafin sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Haɗakar ƙungiyoyin ta yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya da su mutunta sarakan gargajiya tare da neman 'yan majalisa da su samar wa sarakan gargajiyar matsayi da zai fito a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Malam Shehu Bello, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, yawa Abdu Halilu ƙarin bayani akan wannan kira nasu.
Muna so mu gaya wa duniya yunkurin da gwamnatin jihar Sokoto take yi na cin zarafin gidan sarautu, sannan kuma muna son mu gaya wa duniya cewa sarakuna su ne custodian na addinin mu da al'ada. Kuma ya kamata mutane su sani cewa matsayin mai alfarma sarkin musulmi ba fa jihar Sokoto ba ne kawai, matsayinsa ne na shugaban addini na Najeriya gaba ɗaya. To haka duk abin da ya shafi mai alfarma sarkin musulmi ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi tsantsan da shi, saboda yanzu ana magana ce ta siyasa, duk abin da shafi siyasa kuma ra'ayin jama'a ake bi. Haka mun amince da jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Sa'adu Abubakar bisa ga irin gudunmuwan da yake ba su na kawo haɗin kan musulmi na gehen tabbatar da abubuwa suna tafiya bisa daidai, na ƙoƙarin da yake yi na ba gwamnati shawarwari na ɗaukar matakai da ya dace za su kawo ci gaban al'umma da zaman lahiya da ci gaban ƙasa gabaki ɗaya.
To game da wannan yunkuri da kuke cewa Jihar Sokoto na yi, me kuke so ku ga an yi?
Muna so mutunta sarakuna a matsayinsu na iyayen al'umma, a ba su matsayinsu da Allah ya ba su. Ta kuma za ta zo ta shuɗe. Wannan sarakuna su ne cikin jama'a. Yau za ka zo a kwankwasa kana son ka ga wani babban ɗan siyasa, ba ka ganin sa, ya koma birni cikin mutane can wurin da ba a ganin su saboda matsalar tsaro da kuma wani ra'ayi nasu na kansu. Amma sarakuna kullum suna cikin jama'a. Akwai ƙananan hakimai, akwai manyan hakimai, akwai uwayen ƙasa, sannan zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi. Za ga akwai chain na communication wanda ake samun labari na halin da jama'a suke ciki. Muna ƙara kira gwamnati kar a ɗauki matsayinsu na siyasa, su ba ruwansu da siyasa, su suna ba gwamnati goyon baya ne na ta ci nasara kan tsare-tsaren da ta zo da su na taimakon jama'a.
Amma ana zargin su wa'annan shugabanni na gargajiya da ke magana da tsunduma cikin siyasa, wanda kuma bai kamata ba a ce sun yi haka kamar yadda ake cewa.
Amma ai ya kamata a sani cewa goyon bayan gwamnati don ta sauke nauyin da yake ɗaure kanta bai kamata a kwatanta da siyasa ba. Duk abin da suke yi suna goyon bayan gwamnati mai ci ne saboda ta samu ta sauke nauyin da yake kanta. In ta shuɗe wata gwamnati ta zo, ya kamata ta ɗora daga wanda wannan gwamnati ta tsaya. Bai kamata ta ɗauki cewa don kai kana sarki za ka yi faɗa da gwamnati mai ci saboda wanda bai zo ba. Ai ba haka ake yi ba. Ita gwamnati ta ɗauko alƙawari da za ta kawo ma jama'a ci gaba. Su kuma sarakuna suna taimaka ma gwamnati na ganin ta sauke wannan nauyi da ke saman kanta.
Amma wace irin shawara gare ku zuwa ga su an ga sarakan gargajiya?
Mu muna ƙara ba sarakuna shawara na cewa matsayin nan da suke da shi su ƙara riƙe girman su kuma su ƙara riƙe jama'a bisa ga rahoton da muka samu jama'a suna tare da su.
Malam Shehu Bello, mamba a haɗaɗɗar ƙungiyar addinin Musulunci a Najeriya.
Wato hakan zai taimaka wajen samar da tsaro kenan.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kocin Netherlands Ronald Koeman ya soki yadda ake amfani da alƙalan wasa na bidiyo wato VAR bayan da aka baiwa Ingila bugun fenariti a wasansu na dab da na ƙarshe a gasar Euro 2024 a ranar Laraba. Koeman da ya ce a ra'ayinsa bai kamata a ce fenariti ba ne. Ya ce tabbas ya buga ƙwallon kuma kafafun sun haɗu, amma a ganinsa VAR yana hana buga ƙwallo yadda ya kamata saboda yana daƙile ƙwallon kafa. Da wannan rashin nasara da Netherlands ta yi dai ta rasa samun damar lashe gasar a karon farko tun bayan da ta yi nasara a shekara ta 1988. A gasar Copa America da ake fafatawa a Amurka, dan wasan Liverpool Darwin Nunez ya samu saɓani da 'yan kallo bayan an kammala wasan da Uruguay ta sha kashi a hannun Colombia. Nunez dai har yanzu bai ce uffan kan lamarin ba, amma kyaftin ɗin Uruguay Jose Maria Gimenez ya ce 'yan wasan sun yi ƙoƙarin kare iyalansu ne sakamakon hatsaniya da ta kaure a cikin 'yan kallon. Hukumar ƙwallon kafa ta kudancin Amurka dai CONMEBOL ta yi Allah wadai da lamarin, ta kuma ce za ta gudanar da bincike cikin gaggawa. Bayern Munich ta kammala ɗaukan ɗan wasan tsakiyar Fulham João Palhinha kan kuɗi sama da fam miliyan 42. Yanzu ɗan wasan da ya bi bayan Michael Olise, tsohon ɗan wasan Crystal Palace, da shi ma ya koma bayan a farkon bazaran nan. A fagen wasan tennis kuma, Jasmine Paolini ta ƙasar Italiya ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar Wimbledon bayan ta doke Donna Vekic a wasan su na dabta na ƙarshe da ya gudana a yau Alhamis. Paolini ta yi nasara ne da ci 2-6, 6-4, 7-6. Da take jawabi bayan wasan, Paolini ta bayyana farin cikin ta kan nasarar da ta yi.
Da farko dai na sha wahala sosai, amma na yi ta zaburar da kaina cewa in ci gaba da dagewa, kar in yi ƙasa a gwiwa, kuma dai dan ƙara ƙoƙari saboda a lokacin bana taɓuka abin kirki. Amma gaskiya na yi farin cikin wannan nasarar, kuma ina ganin wannan wasa ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Paolini dai ta yi rashin nasara a gasar French Open a watan Mayu, kuma ita ce mace ta farko da ta kai wasannin ƙarshen Roland Garros da Wimbledon a jere tun bayan Serena Williams a shekara ta 2016.
Wannan shine yunkuri na baya-bayan
To an gaishe ka Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Ke ciki sakamakon yaƙin basasar da ake ciki a faɗin ƙasar. Sojojin gwamnatin Sudan da dakarun RSF za su yi ganawa ƙarƙashin jagorancin masu shiga tsakani na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva. Ko da dai ganawar ba ta keke da keke.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
Nazari su shiga
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Aka soma wannan yaƙi. Tun daga lokacin an kashe dubban mutane sannan miliyoyi su rasa matsugunansu.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Karki da Libertar.
To madalla, to masu sauraron mu duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet na bbchausa.com, kuma za ku iya karanta labaran da muka wallafa muku, inda babban labarin da ke shafin namu ke cewa yadda kotun koli ta taka wa gwamnoni birki kan ƙananan hukumomi.
To kan rahoton da muka kawo maku na cin hanci da rashawa da 'yan Najeriya suka ba jami'an gwamnati, ga wasu daga cikin saƙonninku. Inda Hafizu Balarabe Gusau ya ce tab ashe dai duk halin mu ɗaya a cikin ƙasar nan da mai amsa da mai bayarwa duk zunubi ɗaya muke aikatawa. Shi kuma Hassan Garba ya ce Najeriya mu ji tsoron Allah fa, akwai ranar da ba mulki babu kuɗi, gaskiya Allah kaɗai ko annaba tsoron wannan rana suke yi.
Yanzu a madadin Aisha Sharif Baffa da ta shirya shirin da Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗaya wanda Haruna Shehu Tangaza ya shirya. Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka nake cewa.